بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في الأرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. A daidai wannan lokaci mawuyaci an girgiza mu da rashin babban rukuni na wannan al'umma, Sayyid Qa'id, wanda shahadansa ta kasance a ranar Asabar ɗin nan. Ko shakka babu mun girgiza. Kuma farko za mu miƙa ta'aziyyarmu ne ga sahibar asrar zaman, arwahuna lahu fida, dangane da rashin wannan rukuni nasa, kuma da ta'aziyyarmu ga dukkan maraji'anmu na addini a duk inda suke, musamman a Jamhuriyar Musulunci ta Iran da kuma Iraq da sauran wurare, da kuma jagorori da kwamandodin yaƙi ɓangarori daban-daban na ruwa da na ƙasa da na sama na Jamhuriyar Musulunci, da ɗaukacin al'umman Jamhuriyar Musulunci da kuma ɗaukacin al'umman musulmi gaba ɗaya na duniya, kai da ma dukkanin 'yantattu na duk duniya, muna masu wannan jaje. Wannan rashi ne gare mu gaba ɗaya wanda ainihin duk cikanmu muka yi, kuma ainihin abu ne da ya shafe mu gaba ɗaya. Wannan bawan Allah, Ayatollah Al-Uzma Sayyid Ali Khamenei, dama zilluhu wa quddasa sirru, Allah Ta'ala ya yi masa a tawfiƙi da yin ma wannan addini hidima tun yana matashi har ya zuwa tsufa. Yana cikin manyan ɗaliban Imam Al-Khomeini ƙuddasa sirru tun yana matashi, kuma da su aka yi wa'annan gwagwarmaya na tabbatan addinin Musulunci a Iran, har juyin ya sami nasara shekara 47 da suka wuce. Kuma kamar yadda aka sani, bayan juyin ma maƙiya sun ta ƙoƙarin kashe waɗanda suke rukunai na wannan juyi. Ta haka nan aka kashe Ayatollah Mutahhari, shine farkon shahidi na bayan nasarar juyin. Aka kuma kashe Ayatollah Beheshti, aka kashe shugaban ƙasa Ali Raja'i, wanda bayan nan ne ainihin shi ma Sayyid Ali Khamenei an so a kashe shi shekara 46 da suka wuce, inda bom ya tashi da shi har aka ɗauka ma dai ya yi shahada. Amma bayan an kai shi asibiti aka ga yana numfashi, kuma ya farfaɗo daga baya, inda ya sanadiyar rashin aiki na hannunsa na dama. Amma dai Allah Ta'ala ya raya shi, kuma bayan shekara guda da wannan ya zama bayan shahadan Ali Raja'i shi aka zaɓa ya zama shugaban ƙasa. Ya shekara 8 yana shugabancin ƙasa ɗin. To kuma shekara 10 cur bayan juyi ɗin, shi Imam Al-Khomeini ƙuddisa sirruhu wafatinsa ta kasance. Kuma ya zama zaɓi ya faɗa kan shi Sayyid Ali Khamenei a matsayin shi ne magajin Imam Khomeini. Yau shekara 37 cur yana riƙe da wannan matsayi. Ya zama ya tsaya ƙyam a manhajan shi Imam, Kai ka ce Imam Khomeini ne yake nan da rai. San akwai wani bayani da ina tsare aka wani ke gaya mini lokacin da shi Trump ɗin nan yake shugaba a wancan karon nasu na ƙasarsu, ya aika da wasiƙa ya aiki Prime Minister Japan da shi ya bashi. To sai da ya kasa miƙa masa wasiƙa. To har ainihin lokacin da yake ce masa ai Amerika ba ta da nufin kai ma Iran hari, sai ce ai ba su iya ba ne, da suna iya tuntun da sun yi. To har aka ce wani ba Amerika ya ce wannan mutumin ruhin Imam Khomeini ne yake magana daga jikinsa, wato kai ya ce Imam Khomeini ne kawai. To kuma ya tsaya da wannan matsayi na aiki na ƙiyada na jagorancin wannan al'umma da hikima da hangen nesa da dauriya da wadda abubuwa suka zauna yadda suka kasance, ya gyara abubuwa. Akwai wasu waɗanda su ƙirƙire-ƙirƙire wanda suke nasa ne, wanda suka taimaka wajen haɗa kan al'ummar musulmin duniya da ma kyakkyawan alaƙa da dukkanin mutane. Alal misali, cikin hikimarsa shine ya ƙirƙiro Majma'a Taqrib Bainal Mazahib al-Islamiyya, ake yata Majma'al Alami Littaqrib Bainal Mazahib al-Islamiyya, ya ƙirƙiro ta, kuma ya ƙirƙiro Mazhab Ahlul Bait al-Alami, ya kuma ƙirƙiro wannan jama'a na sha'anin sahawa bayan abin da ya faru wanda su Amerika suka kira shi, ko kuma ce Larabawa suka ce shi wai Rabi'ul Arab. To sai ce a sahawatul Islamiyya ne aka shi ma aka kira mu'tamarori na sahawa na Islamiyya. Sannan akwai mu'tamarori ma na mu'tamarori na adiyan wanda ake kusanto addinai. Wannan na mazhabobin musulmi daban-daban ana kusancin juna, fahimci juna, a tafi tare. Kuma shi kuma wannan kuma ana na kusanto na tattauna tsakanin mabambantan addinai, ko da mutum bai karɓi naka ba ya dai fahimci kai matsayinka. To shi ma duk shi wannan tunaninsa ne mu'tamar adiyan, wanda ainihin ake kiran ma har da masu addinai daban-daban shi ma a tattauna. Al misali, akwai lokacin da aka yi mu'tamar akan abin nan darajar Alkur'ani, wanda Yahudu da Nasara duk suka ce lallai su ba su yarda da cin zarafin Alkur'ani ba. Har wani malamin Yahudu yake cewa ainihin a cikin Alkur'ani an ambaci Annabi Musa fiye da kowane annabi da dukkan girmamawa, saboda haka su ma Yahudu ainihin aka ci zarafin Alkur'ani an ci zarafin addininsu ne, da sauran irin wayannan. To duk wa'annan abubuwa na hangen nesa nasa wanda yake ainihin ya don maslahan ba kawai al'ummar musulmi ba, har da ma ainihin 'yantattun mutane. Ana iya cewa shi ya jagoranci gwagwarmaya ne na ƙwatan al'umma gaba ɗayanta. Ta don haka ne ma waɗansu ƙasashe su ma suka kasance an tafi da su, kamar ƙasar Venezuela, wanda shi wannan mugun bawa ya je ya kama shugabanta Maduro, dama har ya ta barazanan zai kashe wanda ya magabacinsa Hugo Chavez, da kuma ƙasashen Latin America da dama, duk da su ake tafiya a wannan gwagwarmaya da na kwatan yanci da kuma ainihin jawo hankalin masu sauran sassan duniya gaba ɗaya. Saboda haka wannan bawan Allah ya tsaya da ayyuka ba ji ba gani, duk daga rashin gaba da kuma ga tsufa, amma haka nan ya tsaya kyam. To akwai wata magana da yana huɗu ba yake cewa wa'annan mutane suna cewa su kashe shi. To in sun kashe shi ma kuskure suka yi babba, domin shi jikinsa ya yi rauni, kuma yanzu ainihin ga rauninsa ya sa ayyukan da dama da ƙyar yake, kuma mafi yawa a zaune. Ya ce matasa suke mafi yawan ayyukan nan, su matasa suke, kuma ya tabbatar ko bayan bashi matasa za su ci gaba da wannan al'amari. Kuma ya tsaya kyam akan cewa kariyan al'umma ne gabansa, domin lokacin da mutanen nan suka shirya hari ina an ce masa akwai yiwuwar su kawo hari inda yake, saboda haka yana da kyau ya bar wurin. Sai ce a In za a kai shi wani wuri ya tsira, za a kai dukkan al'umman Iran ne, miliyoyinsu? Sai zauna a gidansa. Wayannan mutane suna tutiyan cewa wai leƙen asirinsu ne ya gano inda yake. Ba wani wuri yake, gidan da yake ne, a gidan da yake kwana a nan yake. Aka kashe shi, shi da matarsa a gidansa. Kuma har wala aka kashe 'yarsa da mijinta da jikanyan shi Sayyid, wato 'yarsa kenan, yarinya mai suna Zahara, 'yar wata 4 da haihuwa. Saboda da mutane da ba inda suka je, nan ya zauna, nan kuma abin ya same shi kamar yadda zai sami kowa. Kamar yadda waɗannan mutanen suka kai hare-hare, suka karkashe mutane, ba su gushe ba suna yi. Shi sai yake ganin to don me shi zai kasance zai je a wani wuri ya samu mafaka, alhali sauran al'umma ba za a ba su ba, abin da zai same su, abin da yake samun su shi ma ya same shi. Wannan kuma haka irin matsayin da shi ma Imam Khomeini ya ɗauka kenan. Lokacin da ake tunanin cewa ko za a kai shi wani wuri ne, ya ce to me waɗannan mutanen da suke maƙwabtaka da shi ba, in aka kawo hari su kuma aka kashe su ba, sai dai aka kashe su tare. To Allah Ta'ala ya kiyaye shi Imam har wafatinsa ya zo. To shi kuma wannan Sayyid Khamenei, Allah Ta'ala ya ga daman ya karrama shi da shahada a ƙarshen rayuwarsa. Ya zama ba rashin lafiya ya yi aka kwantar da shi asibiti har ya cika ba. To ko da ma rashin lafiya ya yi aka ya kwanta asibiti ya cika, to duk da haka shahada ya yi, saboda dama shahidi ne mai rai. Shekara 46 yana fama da ainihin abin da yake fama da shi, da rashin hannu guda, da kuma kasantuwan cewa da Allah ya so da tun wannan shekarar da ya shahada din. Da yau shekaransa 46 da shahada, amma Allah Ta'ala ya kare shi. Kuma wani bayani da na ji aka ce ba a taɓa samun wani mutum a tarihi wanda aka yi yunƙurin kashe shi fiye da shi Sayyid Khamenei ba. An ce an yi yunƙurin kashe shi sama sau 1,100, yunƙuri daban-daban, amma dai Allah Ta'ala duk ya kare shi. To wannan karan lokaci ya yi, kuma tafarkin kakansa ne Amirul Mu'minin, wanda ainihin shi ma ya shahada a wata mai alfarma kamar wannan, wannan wata na Ramadan. Shi kuma shi ma wannan jika nasa Allah ya karrama shi da wannan shahada a wannan lokaci. Bayan mun yi baƙin ciki, mun takaici, mun ga an raba mu da jagora, to a lokaci guda kuma mun san cewa lokaci ne ya yi na tafiyansa, kuma Allah Ta'ala ya so ya zama ƙarshe shahada ne, ya kuma so ya hutar da shi hutun har abada, insha Allah, ya zuwa rahamar Ubangijinsa. Muna jaddada ta'aziyyarmu ga dukkan al'umma. Muna kuma a lokaci guda kuma muna ce musu lokaci ne da kuma za mu ga cewa wannan abin da waɗannan mutane suka yi, insha Allahu zai zama sharri gare su, alheri gare mu. Zan koma ga su waɗanda suka yi wannan aika-aika. Abin da kuka yi ba jaruntaka kuka yi ba. Kun nuna ku ragage ne matsorata, wanda ba ku iya komai ba sai kisan kai. Yaƙi ana yi ne tsakanin mayaƙa, ba ana zuwa gidan mutum ne a kashe shi tare da iyalinsa. Ku abin da kuke kenan. Ku kashe yara, ku kashe tsofaffi, ku kashe kowa da kowa. Ku ce kuna yaƙi. Ku ɓarna kuke, kuma ɓarnata ne. Kuma ɓarnan kuke shi kuka ɗauka shi ne kuke yaƙi. Kuma da ban manufan kuma kun kasa cewa meye ma manufanku, amma kowa ya san manufan taku. Kuna cewa manufanku kaza ne, sai ku ce kaza ne. Da kun ce wai za ku je ku ceci mutanen Iran ne saboda wai hukumomin Iran suna kashe su. To yanzu gashi kun shiga ku kuke kashe al'umma ɗin. To kuka dawo kuka ce a za ku hana su mallakan makamin nukiliya ne. Ku da kanku kuka ce ai kun ma rugurguza makaman nukiliyan wancan karon, ba su da, ba shi ba sam sam. To yanzu kuma kuka dawo kuka ce a zo a tattauna akan da aka mai abin da kuka rugurguza, sannan kuma kun ce yanzu ba za ku yarda ku faɗi wannan, ku faɗi wannan, ku faɗi wannan, ku faɗi wannan. Saboda mene? Kame kamen ku ba zai fishe ku ba. Mun san abin da kuke nufi. Abin da kuke nufi shine ku rusa wannan addini. Ganin cewa wannan addini shine kawai tsaya muku kyam. Kun tabbatar wannan jamhuriyar musulunci ita ta tsaya ma addinin nan, kuma matuƙar akwai ta, To kun san cewa burinku na mallakan duniya da mamayen duniya, musamman wannan kansa da kuka kafa, wannan sarɗani, wannan ƙaguwa wanda ainihin aka kafa a zuciyan al'ummar musulmi, aka kira ta Isra'ila, wadda take hankoron ta mamaye ƙasashen Larabawa, ciki kuma har da birane masu tsarki na Makka da Madina da kuma sauran wurare masu tsarki a Iraq da Syria da duk 'yan wuraren, duk ta riga ta ayyana duk za su kafa ƙasansu a nan ne. Kuma suna cewa wai ubangijinsu ne ya ba su wannan wurin. To ubangijinsu da ya ba su kuma sai ya sa wa 'yansu mutane ba su ba, sai ce musu su so su mamaye wurin. Abinda suka je kenan. To shine suka ga wannan mafarki nasu ba zai taɓa yiwa ba matukan akwai Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Kuma abin suna nan suna jin tsoron kuma in jamhuriyar nan tana nan, to addinin nan zai ɗago ya zama shi yafi komai ƙarfi. To sun yi kuskure, domin kun yi kuskure zan ce muku, domin wannan abin da kuka yi ya nuna kenan kun kawo ƙarshen ku ne. Insha Allah azim, jinin Sayyid Qa'id zai farauce ku zuwa ƙarshe. Kuma insha Allah su kuɗin ku ne kamar ya zo kun rukushe kenan insha Allah azim. Sahayonanci da Amerikanci da haimana ɗin Amurka da danniyan Amerikawa insha Allah ya kawo ƙarshe. Kun yi ɓarnan da ba za ku yi mana kuma wani fiye da shi ba. Kun yi na ƙarshe insha Allah azim. Allah ya nuna mana mummunan ƙarshen ku ba da jimawa ba. Kuma al'ummar musulmi gaba ɗaya sai mu ce wannan lokaci ne da ya kamata gaba ɗaya mu fahimci inda aka sa gaba, mu fahimci cewa addininmu da mutuncinmu da komai namu ne ake nema a rusa. Wayannan mutane da suka yi wannan aiki kwanan nan, Allah ta'ala ya tona masu asiri akan cewa su masu bautan shaiɗan ne, masu lalata da ƙananan yara, masu kashe ƙananan yara su gasa naman su su ci kamar suna cin naman kaza. Sannan kuma su mutane masu miyagun ayyuka, wanda abin kunya a ambace su. To su ne jagorori, su ne jagorori. Kuma su wayannan mutane su ne za a ji tsoron su. Mai wanda yake tsoron Allah ya ji tsoron wayannan mutane insha Allah azim. Wannan karo ne tsakanin haq da batil. Kuma insha Allah, kamar da Allah ta'ala ya alƙawarta mana, innal batila kana zahuqa, ba da jimawa ba Allah ta'ala zai ɗaukaka wannan al'umma, ya tabbata da ita ba da jimawa ba. Muna roƙon Allah ta'ala ya gaggauta bayyanan da wanda da bayyanansa ne za a samu fita. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين، سيما بقية الله في الأرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. A daidai wannan lokaci mawuyaci, an girgiza mu da rashin babban rukuni na wannan al'umma, Sayyid Qa'id, wanda shahadansa ta kasance a ranar Asabar ɗin nan. Ko shakka babu mun girgiza. Kuma farko za mu miƙa ta'aziyyarmu ne ga sahibar asrul zaman, arwahuna lahu fida, dangane da rashin wannan rukuni nasa, kuma da ta'aziyyarmu ga dukkan maraji'anmu na addini a duk inda suke, musamman a Jamhuriyar Musulunci ta Iran da kuma Iraq da sauran wurare, da kuma Jagorori da kwamandodin yaƙi ɓangarori daban-daban na ruwa da na ƙasa da na sama na Jamhuriyar Musulunci da ɗaukacin al'umman Jamhuriyar Musulunci da kuma ɗaukacin al'umman musulmi gaba ɗaya na duniya, kai da ma dukkanin 'yantattu na duk duniya, muna masu wannan jaje. Wannan rashi ne gare mu gaba ɗaya wanda ainihin duk cikanmu muka yi, kuma ainihin abu ne da ya shafe mu gaba ɗaya. Wannan bawan Allah, Ayatollah Al'uzma Sayyid Ali Khamenei dama zilluhu wa quddasa sirru, Allah ta'ala ya yi masa tawfiƙi da yin ma wannan addini hidima tun yana matashi har ya zuwa tsufa. Yana cikin manyan ɗaliban Imam Al-Khomeini ƙuddasa sirru tun yana matashi, kuma da su aka yi wa'annan gwagwarmaya na tabbatan addinin Musulunci a Iran har juyin ya sami nasara shekara 47 da suka wuce. Kuma kamar yadda aka sani, bayan juyin ma maƙiya sun ta ƙoƙarin kashe waɗanda suke rukunai na wannan juyi. Ta haka nan aka kashe Ayatollah Mutahhari, shine farkon shahidi na bayan nasarar juyin. Aka kuma kashe Ayatollah Beheshti, aka kashe shugaban ƙasa Ali Raja'i, wanda bayan nan ne ainihin shi ma Sayyid Ali Khamenei an so a kashe shi shekara 46 da suka wuce, inda bom ya tashi da shi har aka ɗauka ma dai ya yi shahada. Amma bayan an kai shi asibiti aka ga yana numfashi, kuma ya farfaɗo daga baya, inda ya sanadiyar rashin aiki na hannunsa na dama. Amma dai Allah ta'ala ya raya shi, kuma bayan shekara guda da wannan ya zama bayan shahadan Ali Raja'i shi aka zaɓa ya zama shugaban ƙasa. Ya shekara 8 yana shugabancin ƙasa ɗin. To kuma shekara 10 cur bayan juyi ɗin, shi Imam Al-Khomeini ƙuddisa sirruhu wafatinsa ta kasance. Kuma ya zama zaɓi ya faɗa kan shi Sayyid Ali Khamenei a matsayin shi ne magajin Imam Khomeini. Yau shekara 37 cur yana riƙe da wannan matsayi. Ya zama ya tsaya ƙyam a manhajan shi Imam. Kai ka ce Imam Khomeini ne yake nan da rai. San akwai wani bayani da ina tsare aka wani ke gaya mini lokacin da shi Trump ɗin nan yake shugaba a wancan karon nasu na ƙasansu, ya aika da wasiƙa, ya aiki Firaministan Japan da shi, ya ba shi. To sai da ya kasa miƙa masa wasiƙa. To har ainihin lokacin da yake ce masa ai Amerika ba ta da nufin kai ma Iran hari, sai ya ce ai ba su iya ba ne, da suna iya tuntun da sun yi. To har aka ce wani Ba'amerike ya ce wannan mutumin ruhin Imam Khomeini ne yake magana daga jikinsa, wato kai ka ce Imam Khomeini ne kawai. To kuma ya tsaya da wannan matsayi na aiki na ƙiyada na jagorancin wannan al'umma da hikima da hangen nesa da dauriya da wadda abubuwa suka zauna yadda suka kasance, ya gyara abubuwa. Akwai wasu waɗanda su ƙirƙire-ƙirƙire wanda suke nasa ne, wanda suka taimaka wajen haɗa kan al'ummar musulmin duniya da ma kyakkyawan alaƙa da dukkanin mutane. Alal misali, cikin hikimarsa shine ya ƙirƙiro Majma'a Taqrib Bainal Mazahib al-Islamiyya, ake kira ta Majma'al Alami lit-Taqrib Bainal Mazahibul Islamiyya, ya ƙirƙiro ta, kuma ya ƙirƙiro mazhab Ahlul Bait al'alami, ya kuma ƙirƙiro wannan jama'a na sha'anin sahawa bayan abin da ya faru wanda su Amerika suka kira shi, ko kuma ce Larabawa suka ce shi wai Rabi'ul Arab. To sai ce a sahawatul Islamiyya ne aka shi ma aka kira mu'tamarori na sahawa na Islamiyya. Sannan akwai mu'tamarori ma mu'tamarori na adiyan wanda ake kusanto addinai. Wannan na sabobin musulmi daban-daban ana kusancin juna, fahimci juna, a tafi tare. Kuma shi kuma wannan kuma ana na kusanto na tattauna tsakanin mabambantan addinai, ko da mutum bai karɓi naka ba ya dai fahimci kai matsayinka. To shi ma duk shi wannan tunaninsa ne mu'tamar adiyan, wanda ainihin ake kiran ma har da masu addinai daban-daban shi ma a tattauna. Al misali, akwai lokacin da aka yi mu'tamar akan abin nan darajar Alkur'ani, wanda Yahudu da Nasara duk suka ce lallai su ba su yarda da cin zarafin Alkur'ani ba. Har wani malamin Yahudu yake cewa ainihin a cikin Alkur'ani an ambaci Annabi Musa fiye da kowane annabi da dukkan girmamawa, saboda haka su ma Yahudu ainihin aka ci zarafin Alkur'ani an ci zarafin addininsu ne, da sauran irin wayannan. To duk wayannan abubuwa na hangen nesa nasa wanda yake ainihin ya don maslahan ba kawai al'ummar musulmi ba, har da ma ainihin yantattun mutane. Ana iya cewa shi ya jagoranci gwagwarmaya ne na kwatan al'umma gaba ɗayanta. Ta don haka ne ma waɗansu ƙasashe su ma suka kasance an tafi da su, kamar ƙasar Venezuela, wanda shi wannan mugun bawa ya je ya kama shugabanta Maduro, dama har ya ta barazanan zai kashe wanda ya magabacinsa Hugo Chavez, da kuma ƙasashen Latin America da dama, duk da su ake tafiya a wannan gwagwarmaya da na kwatan yanci da kuma ainihin jawo hankalin masu sauran sassan duniya gaba ɗaya. Saboda haka wannan bawan Allah ya tsaya da ayyuka ba ji ba gani, duk daga rashin gaba da kuma ga tsufa, amma hakanan ya tsaya kyam. To akwai wata magana da yana huɗu ba yake cewa wa'annan mutane suna cewa su kashe shi, to in sun kashe shi ma kuskure suka yi babba, domin shi jikinsa ya yi rauni, kuma yanzu ainihin ga raunin siyasa, ayyukan da dama da ƙyar yake, kuma mafi yawa a zaune. Ya ce matasa suke mafi yawan ayyukan nan, su matasa suke, kuma ya tabbatar ko bayan bashi matasa za su ci gaba da wannan al'amari. Kuma ya tsaya kyam akan cewa kariyan al'umma ne gabansa, domin lokacin da mutanen suka shirya hari ina an ce masa akwai yiwuwar su kawo hari inda yake, saboda haka yana da kyau ya bar wurin. Sai ce a in za a kai shi wani wuri ya tsira, za a kai dukkan al'umman Iran ne miliyoyinsu? Sai zauna a gidansa. Wayannan mutane suna tutiyan cewa wai leƙen asirinsu ne ya gano inda yake. Ba wani wuri yake, gidan da yake ne, a gidan da yake kwana a nan yake. Aka kashe shi, shi da matarsa a gidansa, kuma har wala aka kashe yarsa da mijinta da jikan shi Sayid, wato yar yarsa kenan, yarinya mai suna Zahara, yar wata 4 da haihuwa. Saman da mutane da ba inda suka je, nan ya zauna, nan kuma abin ya same shi kamar yadda zai sami kowa, kamar yadda waɗannan mutane suka kai hare-hare suka karkashe mutane ba su gushe ba suna yi. Shi sai yake ganin to dan me shi zai kasance zai je a wani wuri ya samu mafaka, alhali sauran al'umma ba za a ba su ba, abin da zai same su, abin da zai same yake samun su shi ma ya same shi. Wannan kuma haka irin matsayin da shi ma Imam Khomeini ya ɗauka kenan lokacin da ake tunanin cewa ko za a kai shi wani wuri ne, ya ce to mai waɗannan mutanen da suke makwabtaka da shi ba, in aka kawo hari su kuma aka kashe su ba, sai dai aka kashe su tare. To Allah ta'ala ya kiyaye shi Imam har wafatinsa ya zo. To shi kuma wannan sai da Khamenei, Allah ta'ala ya ga daman ya karrama shi da shahada a ƙarshen rayuwarsa. Ya zama ba rashin lafiya yi aka kwantar da shi asibiti har ya cika ba. To ko da ma rashin lafiya yayi aka ya kwanta asibiti ya cika, To duk da haka shahada yayi, saboda dama shahidi ne mai rai. Shekara 46 yana fama da ainihin abin da yake fama da shi, da rashin hannu guda, da kuma kasantuwan cewa da Allah ya so da tun wannan shekarar da ya shahada din, da yau shekaransa 46 da shahada, amma Allah ta'ala ya kare shi. Kuma wani bayani da na ji aka ce ba a taɓa samun wani mutum a tarihi wanda aka yi yunƙurin kashe shi fiye da shi Sayyid Khamenei. An ce an yi yunƙurin kashe shi sama sau 1,100, yunƙuri daban-daban, amma dai Allah ta'ala duk ya kare shi. To wannan karan lokaci ya yi, kuma tafarkin kakansa ne Amirul Mu'minin, wanda ainihin shi ma ya shahada a wata mai alfarma kamar wannan, wannan wata na Ramadan. Shi kuma shi ma wannan jika nasa Allah ya karrama shi da wannan shahada a wannan lokaci. Bayan mun yi baƙin ciki, mun takaici, mun ga an raba mu da jagora, to a lokaci guda kuma mun san cewa lokaci ne ya yi na tafiyansa, kuma Allah ta'ala ya so ya zama ƙarshe shahada ne, ya kuma so ya hutar da shi hutun har abada, insha Allah, ya zuwa rahamar Ubangijinsa. Muna jaddada ta'aziyyarmu ga dukkan al'umma. Muna kuma a lokaci guda kuma muna ce musu lokaci ne da kuma za mu ga cewa wannan abin da waɗannan mutane suka yi, insha Allahu zai zama sharri gare su, alheri gare mu. Zan koma ga su waɗanda suka yi wannan aika-aika. Abin da kuka yi ba jaruntaka kuka yi ba. Kun nuna ku ragage ne matsorata, wanda ba ku iya komai ba sai kisan kai. Yaƙi ana yi ne tsakanin mayaƙa, ba ana zuwa gidan mutum ne a kashe shi tare da iyalinsa. Ku abin da kuke kenan. Ku kashe yara, ku kashe tsofaffi, ku kashe kowa da kowa. Ku ce kuna yaƙi. Ku ɓarna kuke, kuma ɓarnata ne. Kuma ɓarnan kuke shi kuka ɗauka shi ne kuke yaƙi. Kuma da ban manufan kuma kun kasa cewa meye ma manufanku, amma kowa ya san manufan taku. Kuna cewa manufanku kaza ne, sai ku ce kaza ne. Da kun ce wai za ku je ku ceci mutanen Iran ne saboda wai hukumomin Iran suna kashe su. To yanzu gashi kun shiga ku kuke kashe al'umma ɗin. To kuka dawo kuka ce a za ku hana su mallakan makamin nukiliya ne. Ku da kanku kuka ce ai kun ma rugurguza makaman nukiliyan wancan karon, ba su da, ba shi ba sam sam. To yanzu kuma kuka dawo kuka ce a zo a tattauna akan da aka mai abin da kuka rugurguza, sannan kuma kun ce yanzu ba za ku yadda ku faɗi wannan, ku faɗi wannan, ku faɗi wannan, ku faɗi wannan. Saboda mene? Kame kamen ku ba zai fishe ku ba. Mun san abin da kuke nufi. Abin da kuke nufi shine ku rusa wannan addini. Ganin cewa wannan addini shine kawai tsaya muku kyam. Kun tabbatar wannan jamhuriyar musulunci ita ta tsaya ma addinin nan, kuma matuƙar akwai ta, to kun san cewa burin ku na mallakan duniya da mamayen duniya, musamman wannan kansa da kuka kafa, wannan sarɗani, wannan ƙaguwa wanda ainihin aka kafa a zuciyan al'ummar musulmi, aka kira ta Isra'ila, wadda take hankoron ta mamaye ƙasashen Larabawa, ciki kuma har da birane masu tsarki na Makka da Madina, da kuma sauran wurare masu tsarki a Iraq da Syria, da duk 'yan wuraren duk ta riga ta ayyana duk za su kafa ƙasansu a nan ne. Kuma suna cewa wai ubangijinsu ne ya ba su wannan wurin. To ubangijinsu da ya ba su kuma sai ya sa wa'yansu mutane ba su ba, sai ce musu su so su mamaye wurin. Abin da suka je kenan. To shine suka ga wannan mafarki nasu ba zai taɓa yiwuwa ba matukan akwai jamhuriyar musulunci ta Iran. Kuma abin da suna nan suna jin tsoron kuma in jamhuriyar nan tana nan, to addinin nan zai ɗago ya zama shi ya fi komai ƙarfi. To sun yi kuskure domin kun yi kuskure, zan ce muku, domin wannan abin da kuka yi ya nuna kenan kun kawo ƙarshen ku ne. Insha Allahu azim, jinin Sayyid Qa'id zai farauce ku zuwa ƙarshe. Kuma insha Allah suƙuɗin ku ne kamar ya zo kun rukushe kenan insha Allahu azim. Sahayonanci da Amerikanci da haimana ɗin Amurka da danniyan Amerikawa insha Allah ya kawo ƙarshe. Kun yi ɓarnan da ba za ku yi mana kuma wani fiye da shi ba. Kun yi na ƙarshe insha Allahu azim. Allah ya nuna mana mummunan ƙarshen ku.
Ba da jimawa ba. Kuma al'ummar musulmi gaba ɗaya sai mu ce wannan lokaci ne da ya kamata gaba ɗaya mu fahimci inda aka sa gaba, mu fahimci cewa addininmu da mutuncinmu da komai namu ne ake nema a rusa. Wayannan mutane da suka yi wannan aiki kwanan nan, Allah Ta'ala ya tona masu asiri akan cewa su masu bautan shaiɗan ne, masu lalata da ƙananan yara, masu kashe ƙananan yara su gasa naman su ci kamar suna cin naman kaza. Sannan kuma su mutane masu miyagun ayyuka wanda abin kunya a ambace su. To su ne jagorori, su ne jagorori. Kuma su wayannan mutane su ne za a ji tsoron su. Mai wanda yake tsoron Allah ya ji tsoron wayannan mutane. Insha Allah azim, wannan karo ne tsakanin haka da batil. Kuma insha Allah, kamar da Allah Ta'ala ya alƙawarta mana, innal batila kana zahuqa, ba da jimawa ba Allah Ta'ala zai ɗaukaka wannan al'umma, ya tabbatar da ita ba da jimawa ba. Muna roƙon Allah Ta'ala ya gaggauta bayyanan da wanda da bayyanansa ne za a samu fita. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.